أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. Masu kallon mu, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na ƙamshin aljanna. A zaman da ya gabata mun kasance muna magana a ƙarƙashin wannan unwani na wasu daga cikin ma'anoni na ziyara ta Ashura. To muna nan dai a cikin wannan unwani, mun yi magana kuma akan abin da ya shafi jira na sahibul asri wa zaman, da yanda ita ziyarar take koya mana mu kasance masu jiran shi domin ɗaukar fansar Imam Hussein alaihi salam. Mun yi bayani kuma me ake nufi da ɗaukar fansa ɗin. Ɗaukar fansa ɗin ba wai wani ne za a kama a cikin al'ummar musulmi ko wanda ba musulmi ba. Duk da na'am, kamar yadda muka faɗa, akwai wasu maganganu banda wannan, amma mu mun ɗauki abin da ya wato ainihin shafi ita ziyara ɗin ne. Saboda haka ba wani ne za a kama faɗa da su sai an ga bayansu ba, a'a, Imam alaihi salam zai zo ne ya faɗa da zalunci da azzalumai. Dukkanin kuma wanda yake sahun waɗannan azzaluman, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba, a wajen Imam babu bambanci. Saboda haka kuma ɗaya daga cikin abin da za mu iya ɗaukar wannan ma'ana mu hallarota a zuciyoyinmu a wannan zamani shine za mu ga haɗi na zalunci a yanzu a duniya. To ba wai iya al'ummu ne ko ƙasashe ne waɗanda suke wato ainihin ƙasashen kafirai ko wanda ba su yi imani da Allah ko wani abu da kamansu da ya sauran wato ya yi kama da haka ba. A'a, haɗi ne wanda akwai manya-manyan ƙasashen kafirai a ciki da kuma wato ainihin wasu daga cikin al'umman musulmi ko ƙasashen al'umman musulmi, ma'al asafi shadid, tare da dukkanin alhini da kasancewar musulmi ya kasance a sahu na wato ainihin azzaluman duniya, kuma ana ganin wato ainihin bayan 'yan uwan shi musulmi. To haka nan lokacin Imam abin da zai faru kenan. Wannan haɗi zai kasance mai wato ainihin azzalimin haɗi wanda kuma zai kasance zai yaƙi da Imam da niyyar zai ga bayan shi, amma Allah subhanahu wata'ala zai ɗora shi a kansu gabaki ɗaya, tare da kuma wanda za su tsaya a tare da Imam domin ganin bayan shi wannan zalunci wanda ya addabi wannan duniya ta Allah subhanahu wata'ala. To a cikin ci gaba da waɗannan anawin, wanda kusan shine unwani na ƙarshe kafin mu zo mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya mu yi bayani, shine mas'ala ta wanzuwa. Wato maziyarcin Imam Hussein, mai bin haɗin Imam Hussein, wanda ya san yake da ma'arifa ta Imam Hussein alaihi salam, yana so ya ga cewa ya wanzu tare da Imam Hussein alaihi salam. Ita wannan ziyara ɗaya daga cikin abin da take koya mana. Wato ainihin ka wanzu da Imam Hussein idan lokacin da ka rayu ne da Imam Hussein alaihi salam, ka kasance tare da shi, bayan kuma baya wannan duniya ya yi shahada, idan ka kasance mabiyin wannan makaranta, shi ma za ka kasance tare da ambaton Imam Hussein da koyarwarsa da kuma dai wato duk wani abu da ya shafi Imam Hussein, kana tunawa da wato ainihin dukkanin abin da mabiyi da masoyi yake tunawa idan ya rasa masoyin nan nasa. Idan ya rasa masoyinsa, musamman ma kuma masoyin ya zama masoyi ne abin bi, Akwai soyayya iya soyayya kaɗai wadda take kana son mutum amma kai ba mabiyin shi ba ne ba. Amma ita wannan soyayya, soyayya ce wadda ta cakudu da so da ƙauna da kuma biyayya. Wato ya zamanto cewa imaminka ne, jagoranka ne a wannan duniya. Sannan kuma a wanzuwa tare da Imam Hussein za ta ƙara ƙarfafa ya zamanto cewa mutum Allah subhanahu wata'ala ya datar da shi ya kasance tare da Imam a aljanna. To wannan shine abin da ya fi komi ni'ima da daraja, domin wato ainihin ta iya yiwa mutum ya shiga aljanna amma ba lallai ba ne ya kasance tare da Imam Hussein alaihi salam a wannan aljanna. Na'am, duk da ita aljanna kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa fiha ma tashtahihi al-anfusu wa taladhdhul a'yun, a cikinta akwai abubuwan da rai take sha'awa, sannan kuma ido suka idanuwa su yi sanyi. To a cikin aljanna akwai shi. Idan ya zamanto cewa annafs na mutum tana sha'awar ta ga Imam Hussein alaihi salam ko da ba sa tare, to Allah zai makkana masa wannan. Amma kasancewa tare shine ya zamanto cewa mutum yana tare da Imam Hussein alaihi salam a wannan bigire da yake a aljanna, a wannan matsayi da yake a aljanna. Wannan kuma ba kowa ne yake samu ba sai 'yan kaɗan. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana rahama da gafara, ya sanya mu kasance tare da Imam Hussein alaihi salam a dukkanin rayuwarmu ta duniya da kuma ta gobe kiyama. To wannan shine kasancewa tare da wato ainihin, wannan shine wato ainihin kasancewa tare da Imam Hussein alaihi salam. To wannan kama a taƙaice za mu iya kiran waɗannan anawin da muka ɗan faɗa waɗanda suke na gama gari, wato ainihin ga ita cikin ita wannan ziyara ɗin. To amma yanzu za mu shiga cikin tafsil, wato ainihin za mu bi juz'iyyat na ita wannan addu'a ɗin. To a wannan karan ma za mu fara da wato sallama da muke cewa assalamu alaika ya Aba Abdullah. To ita wannan a cikin ziyara assalam ɗin nan ta maimaiti da yawa a cikin ziyarar Imam Hussein alaihi salam. Assalamu alaika ya Aba Abdullah, assalamu alaika ya ibn Rasulullah, assalamu alaika kaza, assalamu ala al-Hussein wa ala Ali ibn al-Hussein da sauransu. To mi wannan sallama ɗin take nufi? Idan muka duba muka koma, za mu ga cewa muna da unwani babba wanda ya fi sallama girma. Wato muna da abin da ake cewa attahiyya, wato gaisuwa. To shin ita da sallama ta yi daidai da attahiyya ko kuwa? To shine wannan za mu zo mu duba mu gani. Da yawa idan muka duba za mu ga ita attahiyya unwani ne wanda yake am, wato mai girma, wanda abubuwa da yawa za su iya shiga ƙarƙashin shi a matsayin attahiyya. Idan muka duba wasu al'ummu za mu ga ya suke wa junansu gaisuwa. Wasu suna wa junansu gaisuwa ta hanyar ɗaga hannu, wasu suna wato ainihin yi wa junansu gaisuwa ta hanyar ɗora hannu misali a kan ƙirji, wanda har ma ko da yake kada mu shiga wannan babi ɗin. Wasu kuma suna yi wa wato ainihin junansu tahiyya ta hanyar faɗin wasu kalmomi, ko ma ta iya yi wa wasu abokai ne wala Allah ƙila su haɗu su sa wani abu wanda a wurinsu shine gaisuwa. Ta iya yiwa wani sauti ne, ta iya yiwa wata alama ce, ta iya yiwa wata ishara ce da sauransu. Amma a addinance, musamman addinin Musulunci, muna da tahiyya wadda take sunanta salam, wato ainihin assalamu alaikum. Kaga a nan za mu ga cewa Musulunci, kamar sauran addinai, yana da yadda ya koya, tunda dama shi Musulunci, ko in ce shi addini dama inda daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala ne, yana da wani ɓangare na ilimi na zamantakewa.
To hakanan shi kanshi addinin Musulunci yana da wannan ɓangare na ilimin zamantakewa, ya za ka zauna tare da 'yan uwanka a ma'abota addininka da kuma waɗanda ma ba ma'abota addininka ba. To a nan ɗaya daga cikin abin da idan wato ainihin musulmi ya haɗu da ɗan uwanshi musulmi, to yana yin wannan ƙoƙarin ya masa sallama, wanda ita ce gaisuwa ta musulunci. Kamar yadda akwai aya mai tsarki da Allah subhanahu wata'ala yake cewa a aljanna, 'yan aljanna kenan, tahiyyatuhum fiha salam, wato gaisuwarsu a aljanna ita ce salam. Gaisuwarsu ita ce salam. Kato gaisuwa wani mafhumi ne am mai girma, wanda tahiyya wato ainihin nau'o'i na tahiyyoyi daban-daban za su iya shiga ƙarƙashin ita wannan tahiyya. Kaga kenan akwai wata wadda tahiyya ɗin ƙila ba salam ba ce ba, sai ya zamanto, amma su yan aljanna tahiyyatuhum fiha salam, zai zamanto ainihin wato kalmar salamu alaikum ko salam kamar yadda Qur'ani ya kawo, ita ce wato ainihin gaisuwar mutanen aljanna. Hakanan an ruwaito da dama daga cikin maganganu na a'imma alaihimus salam, abinda ake kira da ifsha'us salam, yaɗa sallama a tsakaninku, ku ringa yawaita sallama. Duk inda ka haɗu da ɗan uwanka musulmi, abokinka, ka san shi baka san shi ba, in ya dace yana mawƙifin da zaka mai sallama, zaka mai sallama. A gani? To wannan kenan. Sannan akwai abubuwan da aka kawo cewa hatta yara ma ana so a ringa musu sallama. To wannan kenan. Za mu ga a cikin Alkur'ani mai girma kuma Allah subhanahu wata'ala yana faɗa cewa wa idha huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Wato idan aka yi muku gaisuwa da wata gaisuwa, to ku maida mafificiyarta wadda ta fi ta kyau, ko kuma ku maida kamanta. Saboda haka idan mutum ya ma, a nan ne malamai suke cewa maida sallama ya zama umarni ne kuma wajibi ne. Ma damar a ɗan uwanka musulmi ya maka sallama, to wajibi ne ka maida wannan wato sallama, in son samu ne bi ahsana minha, wadda ta fi ta kyawu. In ya ce assalamu alaikum, kai kuma ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah wa la'alla ma ƙila wa barakatuhu, da sauran abin da ya kama da haka. To saboda haka da yawa Alkur'ani da hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sun zo da magana akan sallama da ma'anar sallama da kuma umarni saboda zamantakewa ta ɗan adam ya zamanto cewa yana yin sallama. To wannan kenan dangane da abin da ya shafi aya mai tsarki ta Alkur'ani mai girma wadda ta zo mana da wato ainihin sallama ko kuma tahiyya, wato ainihin gaisuwa. To wannan kenan. Kaga anan muna yi wa Imam Hussein alaihi salam sallama, nau'i ne na gaisuwa. To amma da wace kalma? Da kalmar da musulunci ya zo da ita. To anan za mu zo mu yi magana akan menene ma'anar sallama. Ma'anar sallama, menene ma'anarta? Na farko muna da ma'anoni daban-daban wanda za mu iya faɗa akan ma'ana wato ainihin sallama. Na farko, assalam, idan aka ce wannan kalma me take nufi, shine ɗaya ne daga cikin sunaye na Allah subhanahu wa ta'ala. Wato Allah subhanahu wa ta'ala daga cikin sunayensa, kamar yadda ya zo misali a suratul Hashir cewa huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salam al-mu'minul muhaimin. To nan al-quddus assalam, kaga ɗaya daga cikin sunan Allah subhanahu wa ta'ala shine assalam. Saboda haka a nan kaga kenan idan ka zo ka ce wa mutum assalamu alaikum, wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa akwai wato ainihin rahama da albarka ta Allah subhanahu wa ta'ala da kake nema wannan wanda kake yi wa sallama ɗin ya samu. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala dama siffofin shi ma'anoninsu sukan sauka akan bayi, kamar yadda da yawa daga cikin malaman irfani suka yi maganganu akan, akwai magana akan asma'ullah, tasirin sunayen Allah. Alal misali, yanzu idan ka zo za ka yi addu'a, to akwai me kake so ka roƙa. To wannan abin da kake so ka roƙa, a cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala akwai waɗanda suka dace da wannan addu'a taka. Misali, idan rinjaye kake nema, akwai alghalib misali. Idan nasara kake nema, ga sunan abubuwa, kowanne akwai nau'in kala-kala sunaye na Allah subhanahu wata'ala da suka shafi wani ɓangare na wato ainihin ita wannan addu'a, wannan buƙata taka. To ga wannan sunayen idan ka je ka ɗauko su kai amfani da su, to suna da tasiri wajen akan kanka kai da kake amfani da su da kuma biyan ita wannan buƙata taka. Aga idan kana neman misali rahama da albarka da sauransu, ba za ka je misali ka je ka ɗauko alal misali muntaqimu ba misali daga cikin misali sunayen Allah. To amma na'am, akwai duk sunan Allah kuma sunan Allah ne, duk sunan Allah yana da ma'ana kuma yana da daraja, yana da ƙima, amma kowane suna akwai mahallin shi, kamar yadda shi ma Allah subhanahu ta'ala inda yake amfani da su, wato ainihin gurin da ya dace da wannan ma'ana ɗin ta wannan sunan. Shi yasa zaka ga Alƙur'ani bayan an gama sai Allah ta'ala ya ce a ƙarshen sura misali wa huwal ghafurur rahim, alimun hakim, azim da sauransu. To kowanne yana da ma'anar da irtibaɗi da wannan siyaƙin da ya gabaci wannan suna na Allah subhanahu wa ta'ala. To a nan shi ma salam yana ɗauke da wannan wato ainihin suna ne na Allah, kuma yana da tasiri wajen wato ainihin amfani da shi ga roƙa wa ɗan uwanka wannan aminci da kuma albarka da rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ra'ayi ne na wasu malamai. Wasu kuma daga cikin wasu malaman suna magana akan cewa shi wato ainihin salam masdari ne wanda ya zo daga babun at-taf'il, wanda mas'ala wannan sarfu at-taf'il. Wato menene in muka ɗora kalmar salam akan at-taf'il shine at-taslim. Yani mutum lokacin da yake furici da ita wannan kalma, to kamar yana so ne ya ce na sallama. At-taslim yani sallama al'amari zuwa ga wani. Wato lokacin da kake cewa mutum assalamu alaikum, kamar kana cewa na sallama al'amari na ne zuwa gare ka. To ka gani? To saboda haka ka sallama al'amarinka zuwa ga shi wannan mutum da kake ce masa assalamu alaikum. Ko kuma ma'anar salam ma'anar ƙauna da kuma musalama, wato almuhabba wal musalama, wato ƙauna da kuma zaman lafiya. Kaman mas'alar inni silmun liman salamakum, almusalama yani zaman lafiya. Saboda haka a lokacin da ma'ana ta uku kenan, ma'ana farko shine ma'anar wato ainihin sunan Allah subhanahu wa ta'ala, wato assalam. Ma'ana ta biyu kuma cewa taslim, na sallama al'amari na zuwa gare ka. Ma'ana ta uku kuma shine ma'anar wato ainihin almuhabba wal musalama, ƙauna da kuma wato ainihin zaman lafiya. To waɗannan dai ma'anoni ne guda uku waɗanda ita sallama take ɗauke da su, wanda insha Allah za mu zo a zama na gaba mu ci gaba da wasu ma'anonin na ita sallama da kuma ci gaban da abubuwan da za su zo a bayanta na bincike insha Allah. A nan za mu dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.